Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni naku Umar S. Kalbison da kuka sani da Kalbison Prime Ministry a sunana na TikTok kenan. Amma yanzu da yake na buɗe sabon account, wancan account ɗin sai rufe, na mai da shi Ilimin Tafin Hannu TV channel kamar yadda yake a jikin YouTube channel ɗina. So ban da wani account ɗin da ya wuce wannan, fassarar tafin hannu, ilimin tafin hannu, karatun tafin hannu, duka account ɗin duk an kukkulle su. Yanzu wanda nake amfani da shi shine Ilimin Tafin Hannu TV channel a TikTok ɗina. Muna karatun ba manta ba kan abin da ya danganci zodiac sign da Turanci, da Hausa kuma ana kiran shi da karatun burji. Mun ba manta mun yi karatu akan tun daga gidan ɗaya har zuwa gidan biyar. A yau karatun namu mun tashi akan gidan shida. Gidan shida da Larabci shine Sumbulato, da Hausa kuma ana ce mishi da turabun shida saboda shi ya kasance turabi ne, ma'ana ƙasa ne. Yayin da ya kasance ƙasar ma baƙar ƙasa, kamar a ce ƙasar da take cikin ƙasa. Bugu da ƙari, wannan da Turanci ana kiran shi da Virgo. Virgo shine sunan da ake kiran shi da Turanci. Ga wanda suke amfani da date of birth, ga wanda aka haife shi daga 23 ga watan August, sorry, August 23 to September 22, zai kasance ya fito daga da wannan burji, ko in ce da wannan zodiac sign ɗin. Wannan symbol ɗin ya kasance the Virgin, ma'ana ku ga kamar wata budurwa haka, ko kuma in ce alaman budurwa, wanda the Virgin ma'ana da kan da tarihi ya samu akan cewa yana suna da tsarki, wanda sun kasance mutane ne wanda ba sa da irin iskanci haka ko kuma wasu abubuwa makamantan irin sex haka ko romantic haka. So element ɗin shi kamar da na faɗa is earth, shine turabi. Haka zalika planet ɗin shi shine Mercury, Utaridi kenan. Bugu da ƙari kuma ranar sa'a sa is Wednesday, ranar Laraba. Yayin da kuma lucky color ɗin shi shine blue da white. Gina gida ya sa shi fa yayi farin fenti ko blue fenti ko sa kaya fari ko blue yana ɗaya daga cikin kalan kayan da zai ƙara mishi sharafi. Sunan Allah da ya dace da shi shine Al-Alima Al-Azim, ƙafa 1130 shine daidai adadin yadda ya kamata ya dinga yawan ja, kuma ko so samu ne ya dinga yi kullum. Yayin da idan aka yi amfani kuma da sadaka da ya kamace shi, ya dinga sadakan nono. Waɗannan burji suna ɗaya daga cikin burjan da suke ɗan shan wahala a rayuwa, sukan ɗan sha fama da challenges. A fagen zamantakewan aure, yana da kyau ya auri mace Hutu, Pisces kenan, ma'in 12, ko kuma ya auri mace Aƙarabu, ma'in 8, ko kuma ya auri mace Sauro, turabun 2, ko ‘yar uwarsa Virgo, ko kuma Jadayu, turabun 10. Amma ya nisanci Aquarius, Libra da kuma Aries, na ɗaya, hawa'in 7 da kuma hawa'in 11. Waɗannan taurari ne da za su iya kawo mishi matsala ko targaɗa a tafiyatar da rayuwar shi. So in muka je kuma ga kamannin waɗannan mutane, ya sukan kasancewa? Eh, akwai fuskan da sukan kasance baƙaƙe, haka zalika akwai da suka kasance farare, amma suna da tsayi. Mafi akasarin za ku same su dogaye ne. Muku da kukan same su wankan tarwaɗa, kuma suna da tabo a hannunsu da kuma tawadan Allah a kafaɗarsu. Bugu da ƙari sukan samu tabo ko tawadan Allah a cikinsu. Haka zalika su kasance mutane masu yawan magana. Wasu daga cikin suka kasance shiru-shiru, amma wasu kuma sun iya tsara zance. Wasu ababe dangane da su ko a karan kansu, su kasance mutane masu tsara zance. Haka zalika a kamanninsu ko a siffarsu suna da kyawawan idanu, ko in ce suna da kyawun kallo. Haka zalika su kasance masu kaifin basira, suna da saurin ɗaukan shawara. Haka zalika sun kasance mutane masu zurfin tunani, kuma suna da saurin yarda da amincewa da mutum a yanayin ɗabi'unsu. Bugu da ƙari sun kasance mutane ne masu samun taimako musamman daga mata, musamman maza daga cikin waɗannan burji, saboda majority ma manyan mata ko mata masu irin arziki sukan so su yi rayuwa ko tarayya tare da masu waɗannan burjin. Haka zalika kuma suna da sha'awa, tunda mun san cewa ƙasa da ruwa su a cikin taurari suna ɗaya daga cikin wanda suke da yawan sha'awa. So sai kuma sun kasance suna da zaƙin murya, in ka ji suna magana, kai, muryarsu akwai daɗi. Wanda ko da sun kasance suna waƙa, muryarsu zai kasance yana da jan hankali ga masoya. Bugu da ƙari kuma mutane da suke da tsafta, haka zalika mutane za ku same su suna da irin fama da aljanu, ko kuma sukan samu matsala tare da aljanu, ko kuma aljanu sukan iya takura musu, musamman aljanun ma da suka kasance Turawa ko kuma Fulanin aljanu, ko kuma aljanu sun kasance dai irin fararen fata. Haka zalika ga shawara, an ce ya guji yawan shan mai ko kuma irin yawan cin abinci da mai, saboda yakan ja mishi illa. Ya kuma dinga yawan shan fruit, saboda ɗaya daga cikin maganin matsalolin shi na dangane da cuta kenan. So sai kuma fagen arziki. Majority gaskiya suna ɗaya daga cikin wanda a yarinta suna shan wahala, sai lokaci da suke yawan girma ko suka kai ɗan wasu shekaru sama da 30 a rayuwarsu suke iya samun buɗi. Amma majority zai wuya ga sun samu aikin gwamnatin da ana iya samun 100,000, 150 a wata, ko kuma irin aikin da akan samu kuɗi haka da yawa. Saboda mafi akasari a ƙarancin yarinta ko kuma a lokacin matasantakar su sukan fama da rayuwa, sukan kasance suna karɓan kiɗa kamar yadda ake shan kebura yanzu a Najeriya.
Allah ya sa mu dace. Wannan yanayi da muke ciki yanayi ne da yake dab da fita, kuma in Allah ya da kuma za a ji daɗin gaba insha Allah. So idan kuma muka ɗauki fagen samuwar kuɗin su, mafi akasari sukan ɗan samu kuɗi majority daga hannun mata, ko ta fagen aiki ko ta fagen wasu abubuwa. To don haka mai wannan burji, ko da sana'a ma irin harkar ɗinki, harkokin da mata kan amfani da irin wayannan abubuwan ko cosmetics, yana ɗaya daga cikin abin da yakan iya ɗan samun rufin asiri a ciki. Idan muka zo kuma fagen aiki ko sana'an da ya dace da shi, na farko noma. Noma na ɗaya daga cikin first grade aikin ko sana'an da ya kamata ya yi, saboda mai wannan burji a noma yana da arziki a tattare da shi. Sai kuma kasuwanci, musamman irin kasuwancin kayan rake, kasuwanci da ke alaƙa da shago ko irin provision haka, ko kuma ya buɗe shago ya dinga sayar da cosmetics haka. Duk wa'innan suna ɗaya daga cikin common things da zai samu arziki a tattare da su. Sai kuma aikin banki, sai kuma aikin detective, ma'ana ayyukan da ke da alaƙa da bincike na fagen irin harkokin da ke da alaƙa da aikin ɗan sanda ko harkan kwamfuta. Sai kuma translator, ma'ana kamar a ce mutum mai fassara zance ko mai fassara yare, in ya je wani yaren ya dinga fassara, misali a ce India Hausa, misali a ce China Hausa da sauran wasu abubuwa makamancin wa'innan, su ma suna ɗaya daga cikin common thing da yake samun arziki da su. Sai kuma editor, sai kuma chef. Chef shine mai sayar da abinci ko kuma mai dafa abinci, aikin restaurants ko kuma dafa abinci ko kuma irin abubuwan da ke da alaƙa da girki haka na ɗaya daga ciki shi ma abin da kan iya samun arziki tare da shi. Sai kuma designing na tsare-tsare ko na zane-zane. Sai kuma office administrator, shi ma yana da kyau da shi, ko da ya kasance yana ɗaya daga cikin wasu ayyukan da akan da ana da field na administration na office, yana da kyau ya koma wannan field in ka gano cewa kai mai wannan burji ne. Haka zalika sai kuma veterinarian, shine mutumin da yake da alaƙa da ilimin sanin dabbobi ko kuma abubuwan da ke da alaƙa da dabbobi. Veterinarian, ilimin dabbobi ko kuma wasu abubuwa da ke da alaƙa da dabbobi, wannan shi ma field ɗin na da kyau da shi. Sai accounting, sai kuma harkar siyar da filaye da kuma sayar da kayan aikin da ke da alaƙa da gini, misali kayayyakin gida, misali kayayyakin da ake amfani da su a cikin gida. Duk wa'innan sana'o'i na ɗaya daga cikin abubuwan da zai kawo mishi ci gaba ko kuma in ce ya kawo mishi arziki. A gurguje na bidiyon ba don komai ba saboda dan akwai abubuwa da yawa a gabana, dan kar in daɗe ban kawo bidiyo a channel ɗin ba, na ce bari na samu dai in fitar da wannan a gurguje insha Allahu. Wannan shine common things akan abin da ya danganci Sumbulato. Sumbulato shine Virgo, Virgo shine turabin shidda. Yanda muka sani kamar mai tambarin alaman budurwa, shi ya kasance turabi ne. Haka zalika ranar Laraba ita ce ranar sa'a sa Al'alimu Al'azimu kafa 1130 da 30 shine sunan Allah da ya kamace shi. A fagen sadaka kuma sadakan nono. Sai mun haɗa bidiyo akan mizanu, shine ma'in bakwai da za ku tarar nan gaba. Da Allah ka manta da liking da share, in a TikTok ne ka manta da following wannan sabon account ɗin da na yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.